Assalamu alaikum.
Kar ku yadda wannan sirrin ya wuce ku. Za ku amfana da yardan Allah. Ku je ku gwada, za ku sha mamaki.
Duk mutumin da yake samun abu, abun baya zama, abun na saurin lalacewa, ko kana kiwo, ko kana harkan su, ma'ana kamun kifi, ko kana fita kasuwa, ko kana noma, ko dai wani abu wanda ya kasance dole hannunka zai taɓa shi a ɓangaren neman ka, dukkanin wani abu dai da kai da ya danganci hannu wanda kana samu ko kana yi, abin yana lalacewa ko kuma baya albarka, ka tsaya ka saurari wannan sirrin, zai maka amfani ƙwarai da gaske. Sannan kuma yan uwa a yi mana sharing saboda yan uwa su amfana. Sannan akwai wani sirri da na bayar na mallaka wanda ban yi bayani ba cikakken bayani a kansa, saboda abin da ka iya zuwa ya dawo, saboda wanda na bayani akan bakar mallaka ne, shi ma ana yi da wannan lallai, amma duk zan yi bayani ɗaya bayan ɗaya. Yanzu yanda ake yin wannan, zaka samu saiwan shi, wasu na ce mai kunnin jaki, wasu na ce mai kwandai.
Kasa kunni, Ku kasa kunni ku saurara da kyau.
Zaka tumɓuko shi, zaka samu saiwan shi a ƙasa, kana haƙa zaka ga wani abu kaman jijiyoyi dai zaka gani da ɗan kullutu, ma'ana dai kawai saiwa. In ka cire ƙasan shi, karken shi, jijiyoyin shi zaka yanke, zaka shanya shi ya bushe. In ka shanya shi ya bushe, za ka kwaɓa da man kaɗanya ko man shanu, amma an fi son man kaɗanya. Za ka kwaɓa, za ka ke shafa a hannu, za ka ke hayaƙi. To wallahi duk abin da ka taɓa sai Allah ya mai albarka, sai Allah ya albarkace shi. Duk kasuwan da ka sa hannunka akai sai ka ga albarka a cikin kasuwan, insha Allah. Allah ya datar da mu. Yan uwa, a yi mana sharing saboda manzon Allah, a yi wa annabi salati a comment. Allah ya datar da mu baki. Ina muku fatan alkhairi.